إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu da ke a nan sabuwar unguwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Alhamis, 18 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Jiya mun gama suratu Fatir, yau za mu tashi farkon suratu Yasin. Bismillahir Rahmanir Rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.
Tayyib. Suratu Yasin ita ma sura ce ta Makka kamar wanda suka gabace ta, Fatir da Saba'i. Kuma maudu'in ta kamar sauran maudu'an surorin Makka shine tabbatar da tauhidi da tabbatar da manzanci Annabi sallallahu alaihi wasallam, tabbatar da tashin alkiyama. Ta fara da tabbatar da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam da tabbatar da cewa gaskiya ne. Suratu Yasin ta ba da kissoshi da labaru da ake gane masu gaskiya da waɗanda ba su da gaskiya, sannan ta zo da misalai na 'yan wuta da kuma misalai na 'yan aljanna. Tana da ayoyi 83. Suratu Yasin tana cikin surorin da suka fi shahara cikin surorin Alƙur'ani. Kowa ya san Yasin, kowa ya san Yasin. Mafi yawa kuma ana amfani da ita ne wajen cewa ko za a wa wani magani, ko za a gane ɓarawo in yayi sata, ko za a wa wani baƙar addu'a da sauransu. Akwai hadisai da suka zo daban-daban game da suratu Yasin, duk ba su inganta ba. Haka tana cikin surorin Alƙur'ani da babu wani hadisi da ya tabbatar da falalarta ita akan sura wanda ya inganta. Hadisan da ke cewa Yasin zuciyar Alƙur'ani ce, akwai wanda Imamu Ahmad ya ruwaito, akwai wanda Abu Dawud ya ruwaito, akwai wanda Imamu Tirmidhi ya ruwaito, dukkaninsu ba su inganta ba. Don haka babu wani hadisi ingantacce game da wannan surar da yake maganarta, ko tana maganin abu kaza, ko ana yin abu kaza da ita, ko kuma cewa tana da wata falala da tafi sauran falala surori. Don haka ɗaya daga cikin misali, akwai surorin da adda hadisai da suka yi magana game da falalarsu, kamar suratul Baqara da suratul Ali Imran, kamar suratul Fatiha kafin su, kamar suratul Ikhlas, kamar Falaki da Nasi, kamar suratul Jumu'a da suratul Munafiquna da suratul A'la da suratul Gashiya, da surori daban-daban da aka suka inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana game da su. Amma dai wannan ita bata da hadisi ko ɗaya da ya inganta Annabi sallallahu ya taɓa cewa wani abu game da Yasin, ko tana da falala kaza, ko tana maganin abu kaza, ko ana amfani da ita wajen addu'a kala kaza. Don haka sura ce cikin surorin Alƙur'ani mai babbar falala, kasancewa ta sura ce cikin surorin Alƙur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara da waɗannan haruffan na Yasin. Ƙauli mafi inganci game da su shine haruffa ne ɗaya daga cikin haruffofi huruful muqatta'a da ake kawo wa farkon Alƙur'ani.
Amma na wannan akwai wani ƙarin bayani da malamai suka yi game da su, kamar wasu suna cewa Imamu Tabari a cikin tafsiri ne ya ce ikhtalafa ahlut ta'wili fi ta'wili qawlihi Yasin. Malaman tafsiri sun yi saɓani game da fassarar cewar da Allah ya Yasin. Faqala ba'dhum huwa qasamun aqsama Allahu bihi, cewa rantsuwa ce Allah yayi. Wa qala al-akharuna, wasu suka ce ma'anahu ya rajul ya insan, kamar cewa aka ya kai mutun, tsaya ka ji abin da za a faɗi fa faɗi, sai ayoyi suka biyo daga baya. Wa qala al-akharuna huwa miftahu kalamin iftataha Allahu bihi kalamahu. Ko suka ce a kawai Allah ya yi shi ne domin na sun ya buɗe magana tai yayi wannan harufan. Wa qala al-akharuna bal huwa ismun min asma'il qur'an. Wasu suka ce sunaye ne cikin surorin alqur'ani Yasin. Wasu suka ce sunaye ne cikin sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da Yasin da Taha duk an yi wannan magana, saboda kowane su Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin, ana magana Annabi sallallahu alaihi wasallam baya. Amma dai kauli mafi inganci harufa ne kamar Hamim, kamar Alif Lam Mim, kamar Alif Lam Ra, harufa ne wanda ake Allah tabaraka ta'ala ya amfani da su a farkon wasu surori cikin Alqur'ani, wanda shi ɗaya ya san ma'anar da yake nufi da su. Don haka sai mu ce ilmin sanin abin da ake nufi da su ya koma ga Allah. Wal Qur'anil Hakim, Allah ce ina rantsuwa da Qur'ani mai tattare da hukunci hukunci da hikimomi. Innaka laminal mursalin, ina rantsuwa ne akan kai Annabi sallallahu alaihi wasallam kana cikin manzanni. Kun ga Allah ya yi rantsuwa akan yana cikin manzanni. Wannan rantsuwa ce wadda ko Allah bai yi ta ba, magana Allah gaskiya ce. Domin a ƙara taukidi ga tabbatar da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku tuna sura ce cikin surorin Makka wanda cikin abin da suke tabbatar da manzancin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka Allah ya yi rantsuwa da Qur'ani mai hikima. Mun san Allah yana da iko ya rantsuwa da duk abin da ya ga dama. Yana rantsuwa da dare da rana, yana rantsuwa da yini da sauransu, wallaili idza yaghsha wash-shamsi wa duhaha. Amma mu ba mu rantsuwa da komai sai Allah da sunayen shi da siffofin shi. Yanzu Qur'ani da Allah ya rantsuwa da shi, ɗan adam ma suna iya rantsuwa da Qur'ani. Mutum yana cewa na rantse da Alƙur'ani, ko ya ce Alƙur'anin Allah, ko ya ce na rantse da Qul huwallahu ahad, ko na rantse da Yasin wal Qur'anil Hakim. Shi Qur'ani siffa ce ta Allah, yana halatta a yi rantsuwa da shi. Don haka Allah yana da damar ya rantsuwa da abubuwan da ya ga dama. Cikin abubuwan da Allah yake rantsuwa da su akwai wanda ‘yan adam ma ya halatta su yi rantsuwa da su, kamar nan da ya ce wal Qur'anil Hakim, ina rantsuwa da Alƙur'ani da ke tattare da hukunci-hukunci masu hikimomi a cikin shi. Ɗan adam ma yana iya irin wannan rantsuwa. Sai Allah ya tabbatar da innaka laminal mursalin, lalle kai Annabi sallallahu alaihi wasallam kana cikin manzanni, bal ma shine cikamakin annabawa, shugaban manzanni sallallahu alaihi wasallam. Don haka imani da manzanci ne dole ne, wajibi ne kafin ka zama musulmi. Ala siratin mustaqim, kuma kana bisa ga hanya miƙaƙƙa madaidaiciya. Kaga babu wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam zama akan hanya shimfiɗaɗɗiya miƙaƙƙiya. Da muke karatu cikin Fatiha, ihdinas siratal mustaqim, ashe wa bisa wannan tafarkin mustaqim shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Haka wanda yake son wannan addu'ar tashi da yake gabaki ta tabbata ga gabbai, ya kasance yana biyar sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yana biyar koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tsayawa akan sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam da biyar koyarwa shi, shi yake nuna cewa mutum yana bisa hanya miƙaƙƙiya. Duk yadda maganar wani ta yi kyawu, duk yadda aikin wani ya yi kyawu, duk yadda zancen wani ya yi kyawu, duk yadda hanyar wani ta yi kyawu, in ta saba ma hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tashi da zama mai kyau. Daɗa wannan da gangan yayi to ya shiga halaka. A'a, ijtihadi yayi, amma ijtihadi ne ya saba mana Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mu ce to kila yana samun lada akan ijtihadin da yayi, don kila yayi ijtihadi yana ganin babu hadisi ko aya ta tabbata ga hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a ce ba za a yi amfani da nashi ijtihadi ba, a aje ijtihadin shi gefe, a yi amfani da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma shi ba a aibata shi. Wannan shine kauli mafi inganci na magabata da ake samun maganganun su wata ran sun saba ma hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a ce magabata ne aka sani na ƙwarai wanda su ne ru'asa wajen biyar sunna, su sun ka shimfiɗa sunna, wasu su suka karɓi hadisan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan Imamu Malik ne, wannan Imamu Shafi'i ne, wannan Imamu Ahmad bin Hanbal ne, wannan Imamu Abu Hanifa ne, wannan Al-Auza'i ne, wannan Ath-Thawri ne, wannan Imamu Al-Bukhari ne. Wannan sai a samu sun yi magana kuma ta kauce ma hadisi, sai a ce to wannan sun yi ijtihadi, Suna da lada akan ijtihadin da suka yi, amma kai da ka gano ga abin da hadisi ya ce, to ba za ka aje hadisin ba, ka yi magana ka bi ijtihadin su. Allah ya tabbatar da annabi ala siratin mustaqim, yana ga hanya gode bai miƙaƙe, wanda ya bi shi, wa in tuti'uhu tahtadu, wanda ya bi shi zai shirya kuma zai samu shari'a kuma zai samu abin faɗa ma Allah ranar alkiyama cewa Allah kai kacce annabi yana bisa sirati mustaqim kuma kai kacce mu bi shi. Wannan hanyar da kake tanzilal azizir rahim, saukasuwa ce ta al-azizu mabuwayi, ar-rahimu mai rahama. Allah ya haɗa siffofin zama ne mabuwayi, mu yi ta magana akan wannan siffa a baya cewa ya buwayi kowa, ya buwayi komai, abin da ya ga dama yake zartuwa ba abin da yake so ba, ko abubuwan da baya so a yi, wala yarda bi ibadihi al-kufur, ana kafirci amma kuma ana kafirci ne bi mashi'atihi, da ganin dama Allah. Allah ya ƙyale ya ga dama a yi, kamar yadda yau wasu sun ji yadda suka yi ta so cewa in an sauka musu alkur'ani za su yi imani, to shi na sai Allah ya ga tausan su, an sauka musu wani littafi za su yi imani, ya aiko musu wani manzo za su yi imani, sai Allah ya ga tausan su sai ya aiko musu annabi sallallahu alaihi wa sallam, shine litunzira qauman ma unzira aba'uhum. Wasu don haka sai ma ɗin nan ta kasance nafiya, litunzira qauman, domin kayi gargaɗi ga wasu mutane, ma unzira aba'uhum, ba a wa uwayensu gargaɗi ba, manzo bai zo musu ba. Wasu suka ce mausula ce, litunzira qauman allazi unzira aba'uhum, domin kawa mutane gargaɗi, allazi unzira aba'uhum, wanda uwayensu su ma gargaɗi ya zo musu. Unzira aba'uhum, su ma uwayensu ayi musu gargaɗi, kai ma sai kai musu gargaɗi. Watan sai a ce larabawan Makka akan wannan fassara sun duk da ba aiko musu manzo ba su, amma sun ji labaran manzannin da aka aiko na Ahlul kitabi, duk sun ji labaransu, suna da masaniya da su, kuma babu wani manzo da ya taba zuwa da bautar gumaka. Don haka abin da suke na bautar gumaka da sun ɗora hasken manzanni da suka zo da ba su yi haka ba. Amma dai fassara ta farko ita ce mafi inganci, litunzira qauman ma unzira aba'uhum, domin kai gargaɗi ga mutanen da ba a yi gargaɗi ga iyayensu ba, ba a aiko wani manzo gare su ba. Fahum ghafiluna, su suna rafkanannu. Duk da haka sun yi ta fata, sun yi ta guri aiko musu manzo. Da aka aiko musu manzo sai ga ba su yi imani da kai ba. Saboda me? Laqad haqqal qawlu.
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
Allah ce laqad haqqal qawlu ala aktharihim, mafi yawan su fazancin Allah ya riga gare su, da ya ce wa tammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in a cikin suratu Hud. Wannan zancen ya riga ya tabbata a gare su cewa 'yan wuta ne. Wata akwai mutanen da, kamar yadda zan karanta muku maganar Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti an jima, akwai mutanen da dama Allah ya riga ya kaddaro da 'yan wuta ne, don haka duk yadda aka yi kira gare su, duk yadda aka kira su, ba za su ansa ba. To amma cikin hikima Allah da ya kaddaro 'yan wuta ne, bai ana halittar su bai jefa su wuta, a'a, sai da ya ba su shiriya ta hanya aka aiko musu manzo. Kowane su ya san zaki ya san ɗaci, kowane su ya san zafi ya san sanyi, kowane su ya san gaskiya ya san ƙarya, kowane su ya san fari ya san baƙi, kowane su ya san hanyar dama ya san hanyar hagu. Amma da suka yi girman kai, istikbaran fil ardi, da suka yi girman kai a bayan ƙasa, sai Allah ya ƙaddari cewa za su ɓace. Sai Allah ya ƙaddaro musu ɓacewa, ya san waɗannan masu girman kai ne, sai ya ƙaddaro musu za su ɓace, kamar yadda za mu ji ayoyi na gaba. Allah ya ce laqad haqqal qawlu alaihim ala aktharihim, haƙiƙa zance ya riga ya tabbata akan mafi yawansu. Walau shi'na la'ataina kulla nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in, cikin suratul Sajda. Don haka wa'annan ayoyin suka tabbatar da zancen Allah ya riga ya tabbata akan su na cewa wuta suka yi. Fahum la yu'minuna, saboda haka ba za ka yi imani ba. Don haka ni da na aiko ka gare su, na san ba za su yi imani ba, saboda na riga na yi alƙawarin sai na cika wuta da mutane da aljannu. Sannan wannan ayar tana nuna mafi yawa ba za su shirya ba, don cewa Allah ya yi laqad haqqal qawlu ala aktharihim, Zance ya riga ya gabata ga mafi yawansu. Sannan wa'ancan ayoyin guda biyu ta cikin suratul Hud da ta cikin suratul Sajda duk suna tabbatar da cewa za a cika wuta, amma babu ayar da ke nuna cewa za a cika aljanna. La'amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Don haka mutanen da za su ɓace sun fi yawa, wanda za su ɓace tsakanin mutane da aljannu sun fi yawa. Shine Allah ke tabbatar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Hakika zance ya tabbata na wuta, na cewa za a sa su wuta, na cewa za a cika wuta da mutane da aljannu ga mafi yawan su, don haka ba za su yi imani ba. Mi Allah ya sa musu yasa ba su imani ba? Inna ja'alna fi anaqihim aghlalan.
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان، فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
Waja'alna.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Allah ya ce inna ja'alna fi anaqihim aglalan, hakika mun sanya kukumma a wuyansu wayanda suke riƙe musu wuya. Fahiya ila al-azqani, wayannan har sun kai ga haɓarsu, wata an samu su kukumi na ƙarfe a wuya wanda ai ya kai ga haɓarsu. Fahum muqmahun, da haka suna ɗage da kai, ba su iya saukowa ƙasa su ga gaskiya. Wannan alama ce ta girman kai kenan. Don haka tunda suka kasance masu girman kai, a wannan girman kan da suke da ɗagawa da ɗaga kai, to mu muka sanya ƙuƙumma a wuyansu suka kai har ga haɓoɓinsu. Don haka sai kasance kansu ɗage yake, ba su iya sassauto kai bale su ji gaskiya, ba su iya sassauto kai bale su ga gaskiya, ba su iya sassauto kai bale su maka biyayya. Waja'alna min baini aydihim saddan, muka sanya shamaki gaba gare su, wa min khalfihim saddan, muka sanya shamaki a bayansu. Fa aghshaynahum, muka rufe musu ido da yana, fahum la yubsiruna, lalle su ba za su gani ba. Kaga iya kabbacewa kenan. Ji wa'annan siffofin da Allah ya siffanta na cewa an sa shamaki gaban su, an sa shamaki bayan su, an sa kukumma ga wuyan su, sun kai ga haɓoɓin su, an sa yana ga idon su. Don haka ta kowane gefe an kauda su daga fahimta da shari'a. Wannan an yi musu ne akan me? Akan girman kai da suka yi da rashin amsar gaskiya da tabbayyana gare su tun farko. Don shi Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti yake cewa wa qad qaddamna, haqiqa mun gabatar a baya, anna hadha at-tab'a wal khatma 'ala al-qulubi, wannan rufewa da Allah yayi akan zukatansu, kadhalika al-aghlalu fil a'naqi, haka nan kukumma da Allah ya sanya ga wuyoyinsu, wasaddu min baini aydihim wa min khalfihim, da kuma shamaki da Allah ya sanya gabansu da bayansu, anna jami'a tilkal mawani ilmani'ati min al-imani, cewa dukkanin wa'annan abubuwa ne wa'anda ke hana ayi imani, wa wusulil khairi ila al-qulubi, mai hana alkhairi ya kai ga zuciya. Anna Allah innama ja'alaha alaihim bisababi musara'atihim litakdhibir rusuli, cewa Allah ya sanya musu saboda sun yi gaggawa ƙaryata manzanni. Idan bata ta zo kai gaggawa gare ta, to daga nan sai kai ta samun bacewa, sai kai ta samun zamiya, sai hanyoyin batan su yi maka yawa. Sai ya ce wattamadi alal kufuri, da dage wadda suka yi akan kafirci, duk da annabi ya zo musu da hujjoji bayyanannu, duk abin da suka ce a zo da shi an zo da shi, sun gani suka ke imani. Wannan girman kan da suka yi shi yasa Allah ya musu haka. Fa aqabahumullahu ala zalika, sai Allah ya musu uquba, ya musu hukunci akan haka, bi tamsil basair, Allah ya toshe musu basira, sai kasance ba su gane gaskiyar daga baya ko an faɗe ta. Wal khatmi alal qulubi wat tabi alaiha, aka rufe zukatansu, aka sa marfi aka rufe. Wal gishawati alal absar, aka sanya yana akan idonsu. Li'anna min shu'umi sayyi'at, domin a cikin shu'umcin mugun aiki, in ka san abu mugun aiki ne ka dage ka bi kai, anna Allah jalla wa ala yu'aqibu sahibahu, Allah yana wa mai shi uquba, yu'aqibu sahibaha, Allah na wa mai mugun aiki uquba alaiha, akan wannan mugun aiki, bitamadihi ala sharri, zai ci gaba da yin sharri. Wal hailulati bainahu wa bainal khairi, sai Allah ya shiga tsakanin nai da alkhairi, sai zambe ganin alkhairi. Jazahu Allahu bidhalika ala kufrihi jaza'an wifaqa, sai Allah ya yi mai sakamako akan haka, akan kafirci ne sakamako wanda ya dace da shi. Idan mutum ya kasance ya san gaskiya sai ya kauda ido ne gare ta, to sai Allah ya yi mai sakamako da sai ya ta ganin hanyar bata, ta duk inda ya bi hanyar bata sai zamiya ce ta kama shi.
Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti ya ce wal ayatu dallatu ala dhalika kathira, ayoyin da ke nuni akan haka suna da yawa, ka kaulihi ta'ala, kamar cewa da Allah yayi, bal qaba Allahu alaiha bi kufrihim. Bari wannan magana, Allah ya toshe kafircin su. Baba Allah, bal qaba Allahu alaiha, Allah ya rufe zukatansu. Sai Allah ya ce bi kufrihim, saboda kafircin da suka yi, su suka yi sanadiya da suka kafirce, sai Allah ya rufe zukatansu. Falba'u sababiyya, ba'u ɗin nan da ya ce bi kufrihim ta sababi ce fil aya, ga wannan ayat. Tasrihun minhu ta'ala, wannan kwata-kwata Allah ya faɗi ta'ala, anna sababa zalika tab'i, cewa sanadiyar wannan rufe wadda Allah ya yi ala qulubihim da akan zukatansu, huwa kufrihim, huwa kufruhum, shine kafircin da suka yi. Ka kaulihi ta'ala, kamar da cewa da Allah ya yi, zalika bi annahum amanu thumma kafaru fatubi'a ala qulubihim. Wannan ya kasance saboda da sun yi imani, sun ga gaskiya, sannan suka koma kafircewa. To tunda sun ga gaskiya suka koma kafircewa, fa sababin kafircewa da suka yi, sai Allah ya rufe akan zukatansu. Wa ma'lumun anna al-fa'a min hurufit ta'lil, sananne ne cewa fa'un tana cikin harufan da Allah ke ta'alili da ita, ya ce fatubi'a, sai aka rufe da shi, aka rufe zukatansu saboda wannan kafircin da suka yi. Wa qaulihi ta'ala, da cewa da Allah yayi, falamma zagu azaga Allahu qulubahum, lokacin da suka karkace sai Allah ya karkatar da zukatansu. Wa qaulihi ta'ala, da cewa da Allah yayi, wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra, kuma muka jujjuya zukatansu da idonsu kamar da ba su yi imani da shi a farko ba. Wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun, muka ba su a cikin batarsu suna ta iyo a cikin batarsu. Don haka wanda ya bace da gangan ya ga shiriya ya bace, sai Allah ya bi shi sakamakon haka, sai Allah ya batar da shi. Wa qaulihi ta'ala, da cewar da Allah yayi, fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada, cikin zukatansu dama akwai rashin lafiya, sai Allah ya ƙara musu rashin lafiya a ciki. Watan in mutum ya ɓace da gangan, ya san gaskiya ya ɓace, sai Allah ya ƙara ƙasai. Ila gairi zalika min al-ayati, zuwa ga wani wannan na ayoyi, kama taqaddama idahuhu, kamar yadda bayanin shi ya wuce a cikin surori na baya. Sai Sheikh Muhammad Al-Amin ya ce wa qad dallat hadhihi al-ayatu, wannan ayat ta nuna ala anna shu'um sayyi'ati, cewa shu'umci na mugun aiki ya jirru sahibuhu ila tamadi fi sayyi'at, yana jan ma'abucin wannan mugun aiki ya ci gaba da aikata mugun aiki. In ka tabbata wannan ba daidai ba ne, saboda girman kai, saboda rashin son gaskiya, ka ci gaba a haka, to a cikin wannan mugun aiki sai Allah ya ja ka ga abubuwa wanda suke za su kai ka zuwa ga bata. Sai ce wa yufhamu min mafhumi mukhalafati zalika, ana fahimta daga mafhumin mukhalafa wannan abin da ya saba ma wannan, ya mafhumul mukhalafa wannan, cewa shi kuma wanda ya bi hanyar ƙwarai, to shi kuma Allah zai ƙara mai shiriya. Anna fi'ilal khairi, cewa aikata aikin ƙwarai, yu'addi ila tamadi fi fi'ilal khairi, yana sa mutum ya doge ga aikata aikin ƙwarai. Wanda ya saba qiyamul layli zai ji tayi mai sauƙi ya ci gaba da sauƙin yi. Wanda ya saba gaskiya baiwa kowa ƙarya zai ji ya samu sauƙin haka. Wanda ya saba da sadaka, duk yadda rai take son kuɗi zai ji ya saba yana iya bayarwa. Wanda ya saba zuwa wajen sada zumunta ko nisan wajen zai ji zai iya dagewa yana tafiya. Shine ya ce anna fi'il alkhairi yu'addi ila tamadi fi fi'il alkhairi, cewa aikata alkhairi yana kaiwa zuwa ga dogewa wajen aikata aikin alkhairi. Wa huwa kadhalika, kuma wannan mafhumul mukhalafa da aka samu ga wannan aikin haka yake. Kama qala ta'ala, kamar da Allah ya ce wallazina tadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum, wanda suka nemi su yi shiriya sai Allah ya ƙara musu shiriya kuma ya ba su taqwa. Duk wanda ya lazimci hanyar makaranta, ya lazimci hanyar masallaci, ya lazimci hanyar zama na ƙwarai, sai Allah ya ƙara shiriya akan shiriya ta. Don shi mai neman ilmin addinin musulunci bai fahimtar lokacin da ya fahimci wasu matsaloli da yawa. In ya dage yau ya je makaranta, gobe ya je makaranta, ya je inda wannan mallam, ya je inda wannan mallam, sai Allah ya mai buɗi da niyyar ƙwarai, da niyyar ya fahimta ya fahimtar da jama'a, da niyyar na farko ya ɗauke maka ne jahilci, sannan ya fahimta ya fahimtar da wasu, sai Allah ya fahimta sai abin da bai yi tsammanin ya fahimta ba. Wallazina tadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum, kuma sai ya ji tsoron Allah yana mai sauƙi a lamurra ne, duk abin da an na ƙwarai yana jawuwa zuwa gare shi. Duk lokacin da aka yi saɓani akan wata matsala sai Allah ya shiryar da shi ga abin da ya fi zama na ƙwarai, domin ya jibi zuciya tai. Don haka Mu yi hattara da mun san gaskiya mu dage akan ƙarya saboda wani malaminmu ko wani ƙungiyarmu ko wata ɗariƙanmu ko wata fatin siyasarmu ko wata ƙabilanmu ko wata yarenmu ko wani abu da ya kama da haka. In ka san gaskiya ta bayyana gare ka cewa ita ce a gaskiya, to ka bi ta, sai Allah ya ƙara ma shari'a. In ka kauce ma gaskiya bayan ka santa, to sai Allah ya sa ka yi zamiya, sai ka dinga bin hanyoyin da ba na ƙwarai ba. Don haka da Allah ya ce laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minuna, sai ce inna ja'alna fi anaqihim aglalan, haƙiƙa mun sanya kukumma a wuyoyinsu, fahiya ilal azqani, wannan kukumman sun kai ga haɓoɓinsu, don haka daga wuya har ga haɓa sandare yake. Fahum mukmahuna, don haka kansu a sama yake, ba su iya saukowa da kansu, kansu a ɗage yake. Waje Allah min baini aidihim saddan, muka sanya shamaki a gaba gare su, wa min khalfihim saddan, a bayan su shamaki na fahimtar gaskiya. Fa aghshaynahum, muka sa yana akan idon su, ba su ganin gaskiya, fahum la yubsiruna, ba su iya gani. Saboda haka wa sawa'un alaihim.
وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Don haka wasawa'un alaihim, su duk ɗai gare su, an zartahum, ko kayi musu gargaɗi, am lam tunzirhum, ko baka yi musu gargaɗi ba, la yu'minuna, su ba za su yi imani ba. Wa'annan su a haka wa'anda Allah ya ba da labarin haka suke. Yanzu ba za ka ɗauki wannan ayar ka ce ma wani haka yake ba, ka ce ma wani sawa'un alaihim ma anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna, don kai kayi mai wa'azi, kila wa'azinka ne bai da ikhlasi don shi abbe karɓa, kila kai abba ka iya ba, kila shi daidai kai ba daidai kake ba. Don haka irin wa'annan ayoyin ba a ɗauka su yau a yi amfani da su ga wasu mutanen da ba su shirya ba. Zai yi wannan da kaka washi ɗan aljanna, kai ba haka ba. Domin me? Domin innamal a'malu bil khawatim, an yi ta gani mutum ya kasance a hanyar ƙwarai sai ya zo zuwa ƙarshe ya kasance ba. Don shi Imam Nawawi ya ce an yi ijma'i baya halatta al'anci kowa bi ainihi a wannan zamani. Misali, bayan wucewa annaba ba a cewa Allah ya la'ani wani, sai dai a la'ani waɗanda annabi ya la'anta da siffofinsu, waɗanda misali ya ce ma'ilatun mumilatun fal'anuhunna fa innahunna mal'unat, waɗanda ke sa a kansu kamar tozo na raƙumai ko tozo na saniya, ya kasance su masu karkatarwa ne, karkatattu ne, masu karkatarwa ne. Sai annabi ya ce ko la'ane su, su la'anannu ne. In ka ga wata tumba tasa, baka ce Allah ya la'ani tumba, zai tumba tafi ka imani nesa ba kusa ba, zai tumba ya aljanna ce, kai ba dan aljanna ba ne, amma kana iya la'antar mata masu wannan siffa. In Allah annabi sai ya ce al-muhtakiru mal'un, wanda ya ihtikari, wanda ya aje kayan abinci har su yi tsada aka fi suwa, la'antacce ne. Sai wani tankwa unguwar yana haka nan, baka cewa la'antacce ne, zai yi sai ya shiga aljanna ka shiga, zai yi shine dan aljanna ba kai ba. Don me yayi? Kaba'ira yayi, saƙon yayi, abin da yayi, yayi abin da ya saba ma Allah da manzon shi. Wanda ya saba ma Allah da manzon shi ba la'anta tai bi ainihi, domin ba dan wuta ba ne, ba kafiri ba ne, kaba'ir yayi ba shirka yayi ba. Aqida Ahlus sunnati wal jamaa. Don haka mutane da yawa suna shiga aqidar murji'a da aqidar qadariyya ba su sani ba. Mutane da yawa na shiga aqidar Khawarij da aqidar murji'a ba su sani ba. Duk wanda yayi sabo ya kasance an nisantar da shi bi ainihi ko kuma an kafirta shi, to wannan ya kasance aqidar khawarij. Wanda kuma aka nuna cewa saƙon da ya ai ba komai ba ne, ko yayi sako ba komai ba ne, wannan an dawo aqida ta murji'a. Don haka ba a saukar da irin waɗannan ayoyi ga wasu mutane bi ainihim, a ce wane da wane da wane aka nufi, sai dai masu siffofi irin haka ana iya faɗin su. Kai da ka wa'azi irin haka, sai kai ma akwai siffofin da aka zo na la'ana wanda kana aikata waɗannan abubuwan na la'ana. Don haka abin da ake tattalin aka yi mutane su shiriya, sai a yi musu wa'azi da waɗannan umumat. Wannan aikin da ake, annabi ya la'anci mai yin irin shi, Allah ya la'anci mai yin irin shi. Suwa ke an san wa'azi? Tunda waɗannan Allah ya ce sawa'un alaihim, daidai yake gare su, wa anzartahum am lam tunzirhum, kai musu wa'azi ko baka yi musu wa'azi ba, la yu'minuna, ba su imani. Kuma kun ga duk da haka Allah ya san haka kafin ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ya aiko musu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Baka cewa ban zuwa inda su wani yi musu wa'azi, don ko an yi musu ko ba a yi musu duk ɗaya ba ne, baka sani ba. Allah da ya san su Abu Jahali ba za su ansa wa'azi ba, su Abu Lahabi ba za su ansa wa'azi ba, su Utuba ba za su anshi wa'azi ba, duk da haka ne ya aiko musu Annabi sallallahu alaihi wasallam su yi musu wa'azi. Allah da ya san Fir'auna ba zai anshi wa'azi ba, iza mai Annabi Musa ya mai wa'azi. Da ya san Karuna da Hamana duk ba za su anshi wa'azi ba, iza musu manzo ya yi musu wa'azi. Don haka ba a cewa ba za mu je mu yi musu ba, su ba za su musulunta ba. In ka je ka yi musu, ka sauke hujjar Hujja a kanka. Sannan kuma zai yiwu ba su cikin waɗanda Allah ya alƙawarin ba su ansa, tunda ba aya aka sauka sama ba aka tabbatar maka waɗannan ba za su ansa ba. Wanda suka yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam sun dawo sun anshi wa'azi kuma sun shirya. Wanda suka yaƙi da sahabbai sun dawo sun anshi wa'azi kuma sun shirya. Wanda suka yaƙi da mutane salihai bayan Allah sun dawo sun anshi wa'azi sun shirya. Duk dai wannan domin ya nuna maka ba a saukar da irin waɗannan ayoyin ga wani bi ainihi, amma ana barin su akan umum ɗinsu, cewa waɗanda suka ɓace suka ƙidawa, mutane sun taso a bidi'a suka daɗe, daga baya suka dawo a sunna, kuma suka fahimci sunna, suka fi kowa fahimtar sunna, suka san ru'asa'u cikin a'immatu sunna. Da yawa an yi tayo su a baya, mutane sun kasance cikin ɓata, suka daɗe cikin ɓata, daga baya kuma suka shirya suka dawo suka zama a hanya. Don haka a kuru yi ma mutane cewa wane ba zai shirya ba, wane ya ɓata, wane ko an yi wa'azi ko ba yi wa'azi ba, da shi wannan ayar take, ko a sauka a ja wannan ayar a kira sunan wasu mutane a gaya musu, wannan ba daidai ba ne. Wannan ya saba ma shiryarwa ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Innama tunziru man ittaba'a dhikra.
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم.
Allah ya ce innama tunziru, sani dai wanda kake wa gargaɗi ya amfanai, manittaba adh-dhikra, wanda ke bin gargaɗin in kai yi mai, wanda in ya gane gaskiya kake so ya gane, in ya gane zai bi. Wa khashiyar rahmana bil ghaibi, kuma ya ji tsoron ar-rahman, Allah mai rahama, wanda bai gane ba. Mun ce irin wannan suna da fasahohi guda biyu. Bil ghaibi, an ba su labarin Allah shine Allah shine ar-rahman, ba su taba gani ne ba kuma sun yadda da shi. Wani haka wa khashiyar rahman bil ghaibi, ya ji tsoron Allah mai rahama a ɓoye a fake, bai gane ba, bai ga Allah ba, labari ne aka bashi ya yadda. Wasu malamai suna cewa yana ɗaukar idan ya faku daga shi sai sabon Allah, yana jin tsoron Allah ar-Rahman, sai ya kasance bai aikata sabon Allah ba, ga ya kuma yana ganin babu mai gani ne. Irin waɗannan fabashshirhu bi magfiratin, kayi mai wannan siffa bushara da gafara daga Allah, wa ajrin karim, da kuma lada mai yawa, lada ta karimci daga Ubangiji. Kaga cewar da Allah ya yi fa bashiru bi magfiratin ya nuna yana yin zunubi, ba ma'asumi ba ne, amma dai abin da yake yi idan aka yi wa'azi yana jin zuciya ta takare ya bi wa'azin, ko da daga baya zai zo ya yi saƙon Allah, ba ma'asumi ba ne, don Allah ya ce ai mai bushara da gafara, na ɗaya kenan. Sannan na biyu, yana jin tsoron Allah bai gane ba, ya yadda akwai shi. Don haka babban abin da nake ta tun wannan shekarar ga surorin Makka da shekarun da suka wuce, kakka yadda wannan falsafa da take shigowa ta nuna maka babu Allah ta shiga cikinka. Da ta ka yadda shubha ta shige ka babu Allah, sallolin da kake gaba ɗaya ba su da fa'ida, azumin da kake babu fa'ida, sadakar da kake babu fa'ida, wani halin ƙwarai da duk za ka yi babu fa'ida. Ka bar tushen imani, ka bar tushen imani tun farko, don haka babu fa'ida. Don haka wanda ya kasance yana wa'aztuwa in an yi wa'azi, yana jin tsoron Allah, bai taba ganin Allah ba, ya yadda akwai shi, to sai Allah ya ce wannan ai mai bushara da gafara. Wata yakan yi kuskure, yakan samu zamiya, yakan tsallake wani abu da aka wajabta mai wataran, yakan iya aikata wani abu da aka hana shi ya aikata, amma tun da dai in an yi mai wa'azi yana jin wa'azi ya be, tun da dai ya yi imani da Allah bai taba gani ne ba, to Allah ya ce a mai bushara da gafara da kuma lada mai yawa. Don haka mu tabbata muna da imani da Allah. In an ce muna Allah ya ce, muna inƙiyadi, mu saurara, mu yi. Yanzu kana da girman kai, wanda kake yake maka wa'azi ka jiya sai dan ƙungiyar ku ne, sai malamin ka ne, sai wanda kai yadda ka fi shi ilimi ne, sai wanda kai yadda ka yi kaza ne. Kai ka yadda ka kasance kana an san gaskiya ga wanda ya tazo. Ana rawaitowa cewa Imamu Malik ya taɓa shigowa masallaci bayan sallar la'asar. Imam Malik fahimta ta yana da fahimta ba a sallar nafila bayan sallar la'asar. Da ya shigo masallaci sai ya zauna, sai wani yaro ya ce mai tashi kai sallah, sai ya tashi ya yi sallah. Bayan ya gaba aka tambaye ya ce ina jin tsoron in shiga cikin wa'anda wa idza qila lahum irka'u la yarka'una, ya ce su yi ruku'i ba su yi ruku'i, shi ka ji tsoro. Wannan shine alamar masu jin tsoron Allah, masu gargaduwa. Amma wanda ke dibin jira ya kaga mai ce ba haka ba ne, ya kawo maka wata hujja, ya kawo maka ya durmuye ka, ya kawo maka cewa shi ya fika ilmi ko ya fika kaza, to akwai alamar kekeshewar zuciya. Amma masu imani zuciyarsu tana yawan karewa idan an faɗi Allah, kuma suna yawan saurarawa. Su abin da suke dibi a kowace matsala ta fiqihu Allah suka dibi.
Menene in mun bi zai yi daidai da yarda Allah? Menene zai kauda fushin Allah? Menene zai sa mun yi ikhlasi a wannan? Don shi a ce Shafi'i fil qadim, Shafi'i fil jadid, Imam Ahmad fi riwaya kaza, ko wani a ce a da, a yanzu, duk wanda ya ga gaskiya cikin su biya yake, kuma gaskiya ko gawa ya ganta karɓar ta yake yabe. Sai Allah ya ce inna nahnu nuhyil mauta.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Zuwa nan wannan sura ta yi muna magana game da annabta Annabi sallallahu alaihi wa sallam, da gargaɗi ga waɗanda ba su bi shi ba, da bushara ga waɗanda suka yi imani suka wa'astu da wa'azi ne, da tabbatar da cewa yana cikin manzanni, da rantsuwa akan haka, da tabbatar da cewa wanda ya sauka mai littafi mabuwayi ne mai rahama, kuma ya sauka san mai ne domin yayi wa'azi. Sai sura ta koma game da tashin alkiyama. Sai Allah ya ce inna nahnu nuhyil mauta, lalle mu muke raya matattu. Don haka dai magana akan tashin alkiyama kamar sauran surorin Makka da sun zo ne su kira mu, su tabbatar muna cewa akwai tashin alkiyama, gaskiya ne kuma za a yi shi. Don haka inna nahnu nuhyil mauta, Allah ya ce lalle mu ke raya matattu, wa naktubu ma qaddamu, kuma mu rubuta abubuwan da suka gabatar a nan duniya, wa atharahum, da gurabunsu. Za mu zo mu ji fassarorin da malamai suka yi akan gurabunsu. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, kuma komai da kuka sani mun kididdige shi a cikin wani littafi bayyananne, shine Lauhul Mahfuz. Allah ya ce inna nahnu nuhyil mauta, lalle mu ke raya matattu, wa naktubu ma qaddamu, muke rubuta abin da suka gabatar da suna da rai. Don haka ɗan adam bayan an tasai ya san cewa duk abin da ya yi a duniya an rubuta. Mali hadal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Duk abin da ya yi ƙarami da babba an rubuta shi cikin wannan littafi. Don haka a tadda kai kuma a yi maka bayanin abin da ka gabatar. Wa atharahum, da gurabunsu. Malamai suna da fassarori guda biyu akan atharahum, kamar da Ibnu Kathir ya ce rahmatullahi alaihi, ya ce wa qawlihi wa atharahum qawlani. Malamai sun yi zance biyu ga cewa da Allah yayi za a rubuta atharahum, me ake nufi? Ahaduhuma, zance na farko, naktubu a'malahum allati basharuha bi anfusihim, za mu rubuta ayyukan da suka yi da kawunan su, sallar da yayi, da karatun Alqur'ani da yayi, da azumin da yayi, da zuwa aikin hajji da yayi, da tasbihi da yayi, da duk wani aikin ƙwarai da yayi da kai ne za a rubuta. Wa atharahum allati atharuha min ba'dihim, da kuma gurabun da suka bari a bayansu. Fayajziyahum ala dhalika aidan, sai ya saka musu da haka, wata wasu abubuwa da suka yi. Shi yayi sallah sai an rubuta, amma ya koya ma wasu sallah da yawa, don haka suna nan suna sallah sai an rubuta. Shi yayi karatun Qur'ani ne an rubuta, amma ya koya ma wasu karatun Qur'ani da yawa sai a rubuta. Suna nan suna yi sai a rubuta. Shi yayi sallah ta ya wuce, amma ya gina masallaci, wasu na sallah ciki, sai a rubuta. Shi yayi makai ne tarbiyya, ya tsayu ga abin da ya kamata, yawa wasu tarbiyya, idan suka tarbiyyantu suka dinga sallah suka dinga, sai a rubuta. Shine in khairan fa khair, in alkhairi ne koya musu za a rubuta, wa in sharran fa shar, in kuma sharri ne yayi za a rubuta musu. Kun ga wannan akwai damuwa sosai ga waɗanda suke mutuwa sun koya ma wasu waƙoƙi, sun koya ma wasu waƙoƙi, sun koya ma wasu raye-raye, sun koya ma wasu abubuwan da ba su dace ba, wasu sun koya ma wasu sata, wasu wani kuncin barayi ne shi ke koya ma wasu yadda ake sata, shi ke nuna musu lokacin da za su tafi su yi sata. Wata magajiya ce ita ka kawo karuwai ta aje a gidajenta, don haka ta koya musu, ta mutu ta tafi. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, sai kasance wata na can na karuwanci, kina cikin kabari ana rubuta miki karuwanci. Wani tsaye ya kai sai an buɗe gidajen raye-raye da gidajen solo a gari, yana can ya mutu ya tafi, ana nan ana solo, har wanda bai sani ba an fito da wani sabon salo. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, ana nan ana rubuta mai. Don haka kowa ya ji tsoron Allah, ya ga cewa gara ya zan kai ka saƙonka ya tsaya ga kanka, da a ce saƙonka saƙo ne kake wanda wasu da yawa sun koya, ganin suna ta yi, bayan ka wuce ka mutu kana cikin kabari an mance da kai, an ƙirƙiro wannan abin da kake, an ci gaba, an yi mai wasu abubuwa da suka fi shi kyau, amma kuma duk da haka nan kai aka rubuta ma zunubi. Su wa'anda annan ba su gode ma, ba su wurin kai ka ƙirƙiro da wani gidan rawa ana yi, kara su shekara 30 har yanzu ana yi, Wanda ya je wannan gidan rawan ba rawa ne da kai, bai ma ba a ma samu gidan rawan sunanka, ka wuce, an wuce ka. Rawar da aka yi da kiɗin da aka yanzu ya wuce wanda aka yi. Ya ambace ka sai a ce maka ba ƙauyen banza irin da wadda kuka yi ta ƙauyenci ta, amma kuma an yi ta zamani ana rubuta maka zunubi saboda wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Ka qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, Ibn Kathir ya ce kamar da zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam, man sanna fil Islami sunnatan hasanatan, duk wanda ya yi wani aiki cikin musulunci, aiki mai kyau ya kirkire shi, kana lahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'dihi, yana da ladan wannan aikin da ladan wa'anda suka yi wannan aikin bayan shi, min gairi an yunqasa min ujurihim shay'a, ba tare da an rage komai cikin ladar su ba. Wayannan da ka koya ma sallah, da wanda koya ma karatun Qur'ani, da wayanda ka koya ma azumi, da wayanda ka koya ma karatu suka iya suna yi, ba a rage komai cikin ladar su, haka za a rubuta musu, kai ma a rubuta ma. Wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'atan, wanda kuma ya kirkiro wata mugunya hanya a cikin musulunci, kana alaihi wizruha, zunubinta yana akan shi, wa wizru man amila biha min ba'dihi, da zunubin wanda ya aikata irin ta bayan shi, min gairi an yunqasa min auzarihim shay'a, ba tare da an rage komai daga zunubansu ba. Ana nuna min lokaci yayi, akwai kauli na biyu wanda akan shi za mu tashi na wa naktubu ma qaddamu wa atharahum a gobe in Allah ya so. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe shi cikin zukatanmu, ya shafe shi cikin littafanmu. Kamar yadda muka sani akwai amsa tallafin marayu, saboda haka a jiya ba mu yi ba ko, don haka yau za mu yi. Ana nan ana yi kuma gwargwado, ana nan ana ta turo tallafi. Akwai wani mutum da ake ce ma Muhammad Bashir ya turo da naira 100,000. Akwai wani Muhammad Adamu MOB shi ma ya turo da naira 100,000. Akwai masu 1,000, akwai masu 500, akwai masu 10,000, akwai masu 20, amma da waɗannan suka turo da naira 100,000. Akwai number account inda ake turawa 00 guda uku 158 2488. Jaiz 000 guda uku 158 2488. Zuwa yanzu an samu abin da ya fi wanda aka samu waccan shekara. Don haka a yi ƙoƙari don Allah a ninka shi, amma dai an samu fiye da abin da aka samu waccan shekara. Don haka 000 158 2488.
To alhamdulillah. Allah ya saka malam da alheri. Mai tambaya na farko yana tambaya akan shin ko ya halatta mutum shi daga hannu ya roƙi Allah a wata mas'ala tashi, wato du'aul mas'ala, bayan sallar farilla ko nafila?
Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen ya ce kar ku hana mutane su roƙi Allah duk lokacin da suke roƙon shi, amma dai kusan cewa bai inganta ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ɗaga hannuwa bayan sallar farilla yayi addu'a. Don haka rashin yin haka yafi, kuma ɗauka ce al'ada kullum a yi, to wannan kuma ya zan wani abu daban. Amma wata ran in wani ya ɗaga yayi, tunda babu hani ga yin haka, don haka wata ran ya gama sallah ya ɗaga hannu yayi, ga dukkan alama babu laifi, wallahu ta'ala a'lam. Don haka wani ya ji haka sai ya ce kan gani ko ba su son addu'a, cewa suka yi ba addu'a, ba haka bai cewa muke ana yin addu'a ne cikin sujuda da cikin ruku'i da kahin tahiya, ya bayan tahiya kafin a sallame, thumma liyatakhayyar min addu'a ya ajabahu ilayhi. Sannan bayan an ƙare sallah ayi irin azkar inda aka ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Rashin kasancewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba taɓa ruwaito ko so ɗaya ba ya ɗaga hannu bayan sallar farilla yayi addu'a, shi yasa ake cewa a yi ta inda ya kamata a yi ta, inda can yake yin ta, da kuma ana ɗaga hannu a yi addu'a, sai dai keɓance wannan wajen kullum a yi, banci shi Annabi kullum bai yi, to wannan shi adda alamar tambaya, wallahu ta'ala a'lam.
Wannan mace ce tace ta sa roba ta hana haihuwa wadda ya sa jini ya doge mata har ta yi kwana 15 tana jini, ta ce sai ta daina sallah. To abin take tambaya, ta yi wanka ta daina sallah, ta ci gaba da sallah bayan kwana 15 jini bai doke ba. Ta ce to malam, ya za ta yi game da kwanakin al'adarta idan wani wata ya zo?
wani wata Ta yi ƙoƙari, tambayar da ta yi ta yi kyau. Na farko da ta yi haka nan ake yi. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa daga hannu ya abin nan ba yayi, amma dai ya fi tabbata a sallar farilla.
Tambayar ta biyu tana cewa Ya halatta mace ta buɗe waya ta karanta Alƙur'ani alhali tana al'ada?
Shi sallar nafiloli akwai inda su tare da addu'a suke zuwa, salatul istisqa'i tare da addu'a take zuwa, salatul kusuf su kansu tare da addu'o'i suke zuwa. Mace mai hala tana iya taɓa waya ta karatun Qur'ani? Eh, za ta iya kan kauli mafi inganci. Ɗaukar Qur'ani da ke cikin waya ba kamar ɗaukar Qur'ani ne na mushaf ba, saboda na cikin waya bai da hukuncin Qur'ani. Misali yanzu in ka fashe waya baka ganin Qur'ani. Sabanin wanda yake haka in ka taɓa zaka gan shi, ga kana iya taɓa harafi, kana iya taɓa na hannu da tana da Qur'ani, kana iya shiga da ita toilet kana WhatsApp, kana bisa toilet, duk da akwai Qur'ani cikin ta, saboda babu shi sai ka buɗo shi ne akwai shi. Yanzu a cikin wayat in ka buɗo inda Qur'ani yake kayi laifi, kana cikin toilet ba za ka buɗo ba, ba za ka kamo recording inda yake ka danna ya zama ajiya ba, amma yana nan cikin app yake, kamar yadda yana nan cikin kanka kana iya shiga cikin toilet ba shi kake karantawa ba. Wallahu ta'ala alam.
Mara lafiyan da ya shekara ɗaya bai san inda kansa yake ba, bayan ya ji dama ya tsaye da ya ranka sallah?
Idan rashin lafiya ya ce, idan rashin lafiya ce to a inda yake ya kamata ya yi ta, in kuma baya iya yin ta, misali ya zama suma kenan, suma da ya ɗauki lokaci, hukuncin suma da ya ɗauki lokaci hukuncin hauka ne, wanda yake ana ranka azumi ba a ranka sallah. Don haka shekara ɗaya yana cikin kwama, yana yiwuwa dokta? Shekara ɗaya yana yiwuwa ko? Ok, dokta ya ce yana yiwuwa. Shekara ɗaya yana cikin kwama, bai san inda yake ba shekara ɗaya, to sai ya farfaɗo, to sai a ce to an yi azumin Ramadana cikin shekarar nan ɗaya da ka ji dama za ka ranka, amma ba za ka ranka sallah ba. Wallahu ta'ala a'lam.
To wannan tambaya ta da neman iri in ji Bahaushe. Ya ce malam shi yana halatta a tallafa wa mutum cikin kuɗin da aka tarawa na marayu alhali shi ba maraya ba ne?
Malam Hassan da Malam Hassan ana haka ne? Malam Hassan ya ce marayu ɗaya ka tara ma. Da aka sai mu shi kenan akwai ta ƙarshe?
A ƙara guda?
Ok.
No? A malam shin ko da gaske ne idan mutum ya yi wata ibada a cikin daren Lailatul Qadari za a ninka masa kamar ya yi ibada ta shekaru 80 da wani abu?
Eh, ana ninkawa, kuma Allah ya bamu Lailatul Qadari ne domin ya bamu ƙananan shekaru, sai ya bamu daren da in mun raya shi da ibada za a samu ninkin baninki. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Na? Eh, wallahi.
Ya Alhaji. Alhamdulillah. Allah ƙara sauƙi. Alhamdulillah.